Yau dai jihar Kano Miyetti Allah an taro don a kawo canji. Yau dai jihar Kano Miyetti Allah an taro don a kawo canji. Alhayyu almusawwiru baki mai raya ɗan adam. Ya Rabbi. Har ma da duk halittu giwa fara da ɗan kada. Ya Rabbi. Roƙo muke a gunka ta'ala sanya mu hau gada. Ya Rabbi. Dukkan fitintunu na ƙasar nan kare cikin gari har daji.
Ciyaman Makban Jigo.
Kaftin Bakoji ne namu.
Maza mata muna murna da zaman kaftin ciyaman ne.
Ciyaman Makban Jego.
Kaftin Bakoji ne namu.
Maza mata muna murna da zuwan kaftin ciyaman ne. Ciyaman Makban Jego.
Kaftin Bakoji ne namu.
Maza mata muna murna da zuwan kaftin ciyaman ne.
Bismillah rabbana Allah mai wa bayin la haula.
Kaftin Bakoji ne namu.
Allah ke ba mu koyaushe cikin lamarinsa baƙila.
Ciyaman Makban na Kano.
Allah yi dubun salati gun manzo na daga Abdallah.
Kaftin Bakoji ne namu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallonmu da sauraronmu, za mu kawo muku taro na musamman wanda ƙungiyar Miyetti Allah ta jihar Kano ta gudanar a babban birnin jihar Kano, a babban ɗakin karatu na Murtala Muhammad da ke Kano, ranar 2 ga watan 2 shekara ta 2025, wanda aka gudanar a cikin babban birnin jihar Kano. Bayan Kaftin Abdullahi Bakoji mai ritaya ya gudanar da jawabinsa kamar haka. Sannan aka samu jawabai daga bakin tsofaffin shugabanni na ita wannan ƙungiya ta jihar Kano ta Miyetti Allah. To bayan mun samu jawabi daga bakin shugaban ƙungiyar ta jihar Kano, Kaftin Abdullahi Bakoji mai ritaya. Sannan aka samu jawabi daga bakin babbar shugaba wacce ita ce wakiliya ta ƙungiyar Miyetti Allah ta ƙasa gaba ɗaya, wanda ta yi jawabinta kamar haka. Mun samu jawabi daga bakin wakilin hakimin Tarauni ɗan Goruban Kano, wanda shi ma wakilinsa ya yi jawabinsa kamar haka.
Kano, hakimin ƙaramar hukumar Tarauni, Malam Ado Kurawa, wanda ya so ya halarci wannan taro, ya turo ni na wakilce shi saboda yanayi da aka tashi da shi na wani rasuwa a Tarauni. So ya nemi muku fatan alheri ƙwarai da gaske. Kuma a karo na biyu, kamar yadda aka gabatar, ni ba Bafulatani ne, saboda tunda na zo wurin nan na ji daɗi ƙwarai da gaske a zuciyata, saboda ni ma ina da abin da zan ci. Kullum akwai abubuwan da suke kullum nakan gani nake so a ce in ga irin dama irin wannan ko shugabanni, especially na jiha, na ƙungiyar Fulani ta jiha da ta ƙasa baki ɗaya. Saboda kullum
A saurari jawabin nan da Allah, yana da kyau mu ci shi da kyau.
ina faɗa a duniya, ni a gidanmu shanu na tarar, su na tashi na gani a gidanmu. A ce ba Fulatani kullum bai san komai ba sai saniya. Ba Fulatani a ce saniya 1000 ta ɓata, a neme ta a rasa. Ya san jeji, ya san komai, bai da wata sana'a da ta wuce saniya. Ka raba Bafulatani da saniya, ka raba shi da abin da ya sani, to ya za a yi a zauna lafiya? To wannan ni kullum abin a gidanmu aka ce saniya ta bata da in muka bi saniya, kafa saniya sawunta daga nan zuwa Iko, in ruwa ta hau ta tsallaka za mu ga kafarta. Amma a ce an sace wa Fulatani saniya, an neme ta a rasa, to ina ake ganin za a zauna lafiya? Kuma ba Fulatani shi ma faɗan Najeriya ne. Ba yadda za a yi gwamnati tana gine-gine tana taimako, amma ba a yi wa Fulani wani abu a Najeriya. Kullum duk abu gwamnati tana kashe kuɗi, ana yin abubuwa da dama, amma ba za a ce ga na Fulani ba. In ma an fito, saboda ko dai babu kyakkyawan shugabancin da ya kamata su bibiyi abubuwan da ake warewa na Fulani. To alhamdulillahi, a jihar Kano Wannan shugaba da sauran shugabanni waɗanda na san Hajiya da take tun da daɗewa na san ta tana ƙoƙari da sauran Fulani shugabanni. To yanzu ga sabon shugabanci sun zo. Ya kamata na farko duk inda ake da gurin makiyaya ta Fulani a ƙananan hukumomi, wannan shugabannin na riko kuma san a ina suke, saboda mai unguwa Bafulatani ne a jihar Kano, yawanci mai unguwa Bafulatani ne, dagatanmu Bafulani ne, hakimanmu yawanci Fulani ne. Amma ya za a ana nan a ce kuna nan a sa a haɗa baki a sai da fili, a sai da makiyaya, ana a sayarwa. In Fulani sun zo sun yi kiwo su je su ci, dole mutum ya fito wani zai ci makiyaya, zai ci shukan mutane. So muna fata a tabbatar da wannan gurare, wa'annan kwamitin riko da aka naɗa su tabbatar da wannan. Kuma akwai gidajen yada labarai na Najeriya, ko yaya aka samu, musamman a kudancin Najeriya, ko yaya abu ya faru ba sa tantance labarai, sai su ɗauki hoton mai kiwon shanu da shanunsa, sai su ce suspected herdsman was killed people in the southern part of Nigeria. So fi sabilillahi muna kira ga 'yan gidajen yada labarai su rinka tantance labari kafin su ce mutum Fulani. Wasu mutane suna shiga rigar Fulani kuma su kashe mutane, ba Fulani ba ne ba. An samu a jihohi daban-daban sun yi sun tuntuni wasu rigingimu irin waɗannan mutane da suke shiga rigar Fulani su ce Fulani ne. So muna fata kuma a wannan shugabanci za su yi amfani da ɓata gari. A duk kowace al'umma akwai ɓata gari, mun sani. So waɗanda suke ɓata garin cikin wannan ƙungiya, Allah ya dawo da su kan hanya domin a zauna lafiya. Mu kullum Bafulatani bai san komai ba, ba ruwansa da cikin al'umma, jeji ya sani da dabbobinsa da komai, shi ba ruwansa da cikin gari. So muna fata wannan shugabanci zai daɗa tsayawa a tsaye a tabbatar da cewa an taimaka a Fulani wajen abin da ya shafi makarantu da ilimi. Wani lokaci rashin ilimi yakan tada wannan.
Allah ya saka da Allah ya saka da alheri.
Kuma if you allow me, I can say it with English in a just a short period of time.
To babu laifi. Saboda sai dai saboda lokacin da aka ware.
Also, to just a 2 minutes.
To shikenan.
Just, my name is Jamil Wada.
Ya ce ba shi dama ya magana da turanci minti 2.
I'm representing the district head of Tarauni local government. Also, I'm a Fulani. I will use to like to use this medium to call for the international media station, because most time things will happen. They don't know, they are not justifying the news. They are just calling, say, a herdsman was killed, especially something that is used to happen in some part of the Nigerian. Fulani are Nigerians. We are not benefiting anything from the government. We are Nigerians, so we supposed to be, because we are contributing to the economic development of the country. We are producing milk, we are producing meat, and we are part of the economic driving of the Nigeria. We will use to like to thank the present administration for the creation of the Fulanis, I think, board that will take care of the Fulanis. So we hope that I will use to call the members of the National Assembly to support us, those who are Fulani, that are ministers, that are securities, that are at the National Assembly. Let us protect the interests of the Fulanis. Please and please. Thank you very much. Thank you. Salaam alaikum.
To bayan shugabannin ƙananan hukumomin guda biyu sun yi jawabinsu, sannan aka samu jawabi daga bakin ciyaman na kwamitin zartarwa na jihar Kano, Basarake ɗan sarakai, shine Alhaji Shehu Muhammad, Sarkin Shanun jihar Kano, hakimin Rimin Gado, shine ciyaman na kwamitin zartarwa na ƙungiyar Miyetti Allah ta jihar Kano.
Ladabi ba ne ana jawabi kuna jawabi.
Aishatu Muhammad, mai girma shugaban karamar hukumar Warawa, masu girma tsofaffin shugabannin Miyetti Allah na jihar Kano, Dr. Hussein Umar Ganduje da Alhaji Musa Haruna Zangon Mata, mataimakin kwamishinan 'yan sanda na jihar Borno Ahmed Muhammad Bello, sauran jama'a masu girma da suke wannan wuri, ne muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wannan taro, kamar yadda magabata da suka yi magana suka faɗa, taro ne muhimmi ƙwarai da gaske. Kuma yanzu lokaci ya yi da ya kamata Fulani a Najeriya su yi karatun ta natsu, Su taimaka wa kansu, su taimaka wa ƙasa. Gudunmawar da Fulani suka bayar a Najeriya ba abu ne boyayye ba, kowa ya san shi, a rubuce yake, kuma gudunmawa ce wadda take muhimmiyar gaske ƙwarai da gaske. To amma a halin yanzu akwai abubuwa guda uku, matsaloli da suke damun Fulani, wanda ya kamata mu ɗin nan da muke nan mu duba su, mu ga ta ya za mu gyara don al'ummar nan tamu ta Fulani ci gaba da rayuwa mai kyau, da masu zuwa nan gaba su ma su ci moriyar wannan al'amari da aka fara tun shekara da shekaru masu wucewa. Na farko akwai gyaran suna na Fulani. 'Yan shekarun nan sunan Fulani ya ɓaci, ba wai don laifinmu ba, saboda wasu maƙiya suna son su ɓata mana suna. To wajibi ne wannan mu duba mu ga ya za a yi mu fitar da kanmu daga wannan matsayi marar daɗi. Na biyu akwai alaƙar Fulani da Hausawa. Na ji daɗi mawaƙa da suka yi mana waƙa sun yi bayani mai kyau, wa'azi ne kuma faɗakarwa. Kuma har nake gaya chairman cewa ya kamata duk wani program da za a yi a rediyo ko talabijin, in dai na Fulani ne, to ya kamata a ɗan gutsuro wani abu daga ci a saka shi. Na uku shine alaƙar manoma da makiyaya. Wannan na ji shugaban Warawa, ƙaramar hukumar Warawa ya bayani, ni ma shaida ne. Ba ma gwamnatin Kano ba wadda abin ya shafe ta kuma yake da muhimmanci a gare ta, hatta gwamnatin tarayya ta ɗauki alkawarin za ta gyara al'amuran Fulani, musamman makiyaya, hanyar Fulani, burtali, makiyaya da inda suke zaune suke rayuwarsu. To abin da zan nan faɗa a taƙaice dai shine tun farko farkon zaman Fulani a Najeriya, shekaru suna da yawa. Shehu Usman Dan Fodio ma zuwa ya tarar da Fulani a nan ƙasar, ba shi ya fara ba. Amma ya faɗa mana a cikin littattafansa cewa ruhin Fulani ya ta'allaka kan abubuwa guda uku. Na farko ilimi, karatu da karantarwa na addinin Musulunci, kuma za mu haɗa da na zamani. Na biyu shine kiwo. Na uku shine noma. To a yanzu gashi banda karatun shi ɗin ma watakila yana fama yana noma ya suma, da kiwon da noman a wasu wurare an hana Fulani su yi wannan al'amari. To wannan ƙalubale ne babba da ya kamata mu ɗin nan da muke nan mu ɗauki gabaran tabbatar da cewa mun canja wannan aƙida, mun canja wannan al'amari, mu gyara shi. Sannan in muka duba makiyaya da manoma, za a ga cewa ita ƙasa ba ta ƙaruwa. Tun da Allah ya duniya, duniyan nan raguwa ma take. Dan ka je bakin teku, ruwa yana kwashe ƙasa yana shiga da ta cikin ruwa. Ƙasa ba ta ƙaruwa. Me ke faruwa yanzu? Gidaje suna cinye gonaki, gonaki suna cinye dazuzzuka. To shi daji me zai ci? Ba inda zai ci. To saboda haka wajibi ne yadda gwamnatin Kano ta shirya, na ga kwamitoci suna zaga ƙananan hukumomi 44 su tabbatar cewa duk wanda ya ci makiyaya ko burtali ya dawo da abin da ya ci. To amma akwai wani ƙalubale wanda ni hakimi ne na ƙauye na Rimin Gado, ga mutane na sun gani na kuma san su, na san su. Abin da na fahimta shine kullum ana cewa manoma suna cinyewa Fulani wurin da za su yi kiwo da inda za su wuce, haka ne. To amma kuma su kansu manoman da suka ji abin ya takaro akwai wuta sosai, suka ce ranka ya daɗe, Fulanin ma suna cin makiyaya da burtali. Na ce haka ne? Suka ce haka ne. Na kirawo makiyaya suka zo suka zauna, ga manoma Hausawa da Fulani, na ce kuna cin burtali? Suka ce ranka ya daɗe, gaskiya muna ci. To kun ga a nan ba za ka kai ƙara abin da kai kake ba, abin da baka so a yi maka karkai ma wani. So ina kira ga shugaba Captain Abdullahi Bakoji Adamu, wannan shugabanci nasa kamar yadda shugaban ƙaramar hukumar Warawa ya faɗa da wasu sauran mutane, shugabanci ne wanda muke masa fatan alheri, muke kuma ganin cewa za a samu biyan buƙata in Allah yarda. So na farko a madadin mai martaba sarkin Kano, ina sanar da ku fatan alherinsa. Yana Saudi Arabia, ina jin wajen ran Talata Allah zai dawo mana da shi insha Allah. To kuma ya ce in isar da gaisuwarsa gare ku. Na gaya wa chairman cewa akwai alaƙa da muke so a kulla tsakanin mutanen Burkina Faso da ƙasashen da suke nan Sahel na Fulani, saboda suna ganin in muka shiga martabarsu da kimarsu za ta karu in Allah ya yarda, kuma za a yi wannan. Sannan a ƙarshe, a madadin wannan kwamiti da kuka naɗa na wato shugabanni na wa majalisar amintattu, ina godiya ga wannan nauyi da aka ɗora mana, kuma na tabbatar muku da cewa za mu ba da haɗin kai 100%. Duk abin da za mu bayar na gudunmawa za mu bayar da lokacinmu da ƙarfinmu har da dukiyarmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bayan ya yi jawabinsa, Kamar haka. Sannan aka samu rufe taro da addu'a a gurin shi wannan taron.
Tsari ne kuma lokaci ya ƙure gurin nan, akwai wanda za su zo su yi mitin. Kun ga ba daɗi mu shiga lokacin wasu, kuma dama kuɗi ake biya. Wani ya biya kuɗinsa yana jira, kuma kaga sai ya zama an ɓata mai lokaci. To jama'a, ku yi haƙuri. Sallu ala nabil karim.
To iya abin da za mu iya kawo muku kenan, masu kallonmu da sauraronmu, sai a kuma biyo mu sannu-sannu a ji yanda ita wannan ƙungiya take gabatar da aikace-aikacenta a birnin Kano da kuma sassan local government 44 da ke babban birnin jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin Kaftin Abdullahi Bakoji mai ritaya. Kuma dama an ce shugabanci sai jajirtacce.
Hausawa da Fulani ‘yan uwa ne na zumunta, mai sanya raba mutu yana rusa arewa, mu bar ba makiya kafa da mai sanya raba mu.